Kamar yadda al'imam Muslim ya rawaita cikin muƙaddimar littafin shi, yake cewa inna hadha al'amra dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Banda shi, malamai da dama sun faɗi nafsin magana da ma'ani mutaqariba, cewa wannan al'amari da kuke gani na ilimi addini ne, ilimi addini ne. Da haka ku duba ku gani daga wurin wa za ku dinga ɗaukan addininku. Wannan ƙa'ida ne. Shi ya sa so da yawa nakan ce, malam, duk fa ilimi yana cikin Ahalari. E to dama mana an ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. To akwai abin da yafi tasihu imanihi ne? Ai babu. To ai ka gani mai Ahalari ya ce wa yas'alul ulama, ko ya tambayi malamai, wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, yayi koyi da masu bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da haka magana yadda take, duk wani malami wanda kake ganin cewa ba amintacce ba ne, to bai halatta ka ɗauki karatu a wurin shi. Wannan magana ta ƙare. In dai karatun addini ne, karatun addini ba ya halatta ka ɗauke shi a wurin wanda yake ba amintacce ba. Saura kuma waye amintacce, waye ba amintacce ba, a nan wurin shine malamai suke cewa amiyun yajtahid. Ami yana yin ijtihadi. Ijtihadi mun san na malamai ne, amma malamai suka ce ami yana ijtihadi. Yaya ijtihadin ami? Kai ka tsaya ka kalla cewa wannan mutumin ka amince ka karɓi addinin ka a wurin shi, Allah zai maka tambaya. Ka amince, madalla. Baka amince ba, wanda zai maka wannan kai ne ka sani, kuma kai Allah zai yi wa hisabi. Da haka addini amana ne. Kar ka karɓi addini, kar ka karɓi ilimin addini sai wanda ka san cewa yadda mai Ahalari ya ce wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, malamai ahli sunna masu ladubba na ilimi, waɗanda suke yin abin da ya dace, ba waɗanda suke yin amfani da ilimi ta wata hanya daban ba. Wallahu a'lam.